Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, Lahadi kenan, 30 daidai ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, yana bankwana. Hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, le 17 cinquième mois kenan, 17 ga watan 5, watan Mai, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bidiyo muna gabatar da shi ne dangane da yawan tambayoyi da ake taimuna a cikin kwanukan nan bisa ga abin da ya shahi layya, aske gashi, ɗiba akahe da makamantansu. To ala ayyi halin, yanda wasu mata suke fahimta ba haka ne musulunci yake nuhi ba. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake nuhi yin layya kai ya kama wani abu na gashinsa ko akahensa sai ya yi layya. Wannan ɓangaren akahe ya shahi maza da mata. Ɓangaren gashi akwai inda yake shahin maza da mata, akwai kuma inda bai shahi mata ba. Sai mata suka ɗauka kitso shi ma wai kamar wai aski na. A'a, kitso ba aski na ba, kitso kame gashi na. Ana fahimta? Ba aski na ba. Saboda haka matar da take da nuhi yin layya tana iya ta yi kitsonta duk lokacin da ta so har sallah. Ana ganewa? Sai dai ba za ta ɗebi akahe ba, kuma ba za ta aske gashin hamatta ba ko gashin mara misali, wannan duka su ba a aske su. Ana ganewa? Amma dai kitso ba aski na ba. Wannan shine mahallin shahid, abinda muke so mata su fahimta, wanda sun yawaita mana tambayoyi a cikin wayannan kwanuka. To hadisi ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 1977. A hadisi wanda ainihin wato mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Ummu Salma ta ruwaito. Take cewa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza dakhala al-asharul awwal, wato min Zulhijja, idan aka shiga kwanuka guda 10 na ƙarshe na abin nan na farko na watan Zulhajji, fa arada ahadukum ay yudhiya, ɗayan ku yana nuhi yayi layya, namiji ko mace, fala ya massa min sha'arihi wala min basharihi shay'an, kai ya shafa wani abu na gashin jikinsa ko gashin kansa sai lokacin da yayi layya. To wannan kaga hadisi na wanda Ummu Salma ta fitar da shi, ta ruwaito shi, yana a cikin Sahihi Muslim, hadisi na 1900 da ainihin wato 77. To wannan shine ainihin wato bayani na ainihin wato farko. Ana fahimta? To sai mu shiga cikin bayanunuka na malamai. Takhrijul hadis kenan. Hadisan sun hito iza dakhalatul asharu wa arada ahadukum ay yudhiya fala yamassa min sha'rihi wala basharihi shay'an, wa fi riwayatin fala ya'khudhanna sha'ran wala yaqlimanna dhafran. Kenan kai ya ɗebi wani abu na gashi, kai ya ɗebi wani abu na akahinsa. To ya aka samu takhrijul hadis, akhrajahu al-Imam Muslim fi sahihahu kitabul udhiyya, wal Imam Abu Dawud, wal Imam Nasa'i, ba ta Nisa'i, wal Imam Nasa'i, wal Imam Ibn Majah, wal Imam Ahmad fi musnadihi, an gane, min hadisi Ummul mu'minina Ummi Salma radiyallahu anha. Sai malai yace wa yustahabbu lil mudahhi, an so ga mai yin layya, mai yadfa thamanul udhiyya, wanda yake riƙe da kuɗi ko yake riƙe da ragon layya, at-tawaqqafu an akhadha shay'in min sha'ar badanihi, ya kame kansa daga ɗiban wani abu na gashin jikinsa, aw taqlimu azfaruhu, ko ɗebe akahensa. An gane? Yace aw akhadha shay'un min basharatihi, ko kuma ya ɗibi wani abu ga fata jikinsa. Wa zalika wato munzu bidayat shahar Zulhijja, tun lokacin da aka ce yau 1 ga watan Zulhijja, kenan yau muna 30 daidai, gobe 1 daga yau duk wanda yake nuhi yin layya, namiji ko mace, kai ya ɗebe akahensa. Maza kar su yi askin gashin kansu, haka mara, haka ainihin wato laƙe-laƙin ne. Ana fahimta ko? Ai inda ru'yati hilal Zulhijja, lokacin da aka ga watan ainihin wato Zulhajji, wa hatta yazbahu udhiyatuhu, sai lokacin da yayyanka layyarsa. Sai malam ya ce aqwalul ulama'u, ga magungunan da malamai ma'abuta ilimi waɗanda duniya ta yarda da karatunsu suka tahi akai. Zahaba jamhurul ulama, taron malamai sun tahi gaba ɗaya, ash-Shafi'i, Imamu Shafi'i, wal Hanafiya da Imamu Abu Hanifa, ila annal imsaku an zalika, cewa kame kanka daga ɗiba akahe ko aske gashin kai, an gane, sunnatun, wato sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mustahabbun, kuma an so haka, an gane ku. Bainama zahabal Hanabila wa ba'du ahlul ilmi, tare da cewa wasu ma'abuta ilimi irin su Hanabila da ma'abuta sarwai ilimi, wa ba'du ahlul ilm ila annahu wajibun. Su Imamu Ahmad bin Hanbali da sarwan malamai suka ce wajibi na kawai kata'an. Maganar sunna ko mustahabbi ba shine ba, wajibi ne in dai kana da niyyar yin layya, kakka aski gashin kanka, kakka ɗebi akahenka. Ana fahimta ko? Yace wa anna man khalafahu ya'thum, duk wanda ya saba wannan umarni to wato yayi zunubi. To wannan mahallin shahid dai, abinda ake so musulmi su fahimta shine duk wanda ya shiga a cikin kwanukan nan guda 10 daga gobe, to in dai kana da nuhi yin layya, ga rago ga hannu, ko kana da kuɗi, ka san wani bai taya sayan rago sai ran maraicen sallah, kana da kuɗinka ga hannu kenan kana da hayyar layya, kana da ragonka ga hannu kenan akwai hayyar layya, to baka aski, baka komi sai lokacin da an ka ce ka yanka wannan layya taka. Amma yin lalle, yin kitso, a saurara da kyau, bai da alaƙa da wannan hadisi. Mata kuna iya yin kitson ku ko kuna da niyyar layya duk lokacin da kuka ga dama, za ku iya yin lallen ku duk lokacin da kuka ga dama, amma ba za ku ɗebe akahe ba, ba za a aske gashin hamatta ba, ba za a aske gashin mara ba, nan ku yi musharaka da maza. Amma ɓangaren kitso, kitso ba aske gashin kai na ba. Maza na abba za su yi aski ba. To Allah ya sa mu gane, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka ƙarfafar da mu, Allah ka wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaro FDS, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya. Duk inda suka tinkari makiya, Allah ka ba su nasara. Duk inda makiya suka tinkaro su, Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin su, Allah ka ji kansu, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.